Muna cikin damuwa, sai kuma gashi yau mun tashi da hare-hare da ƙasar Isra'ila take kaiwa ƙasar Iran. Wani abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske, hatsari ga al'ummar musulmi duka, kuma musamman musamman ƙasashen Larabawa, wanda mun sani cewa yanki ne na al'ummar musulmi, wanda musuluncin daga can ɓangaren ya shigo har ya zo gare mu. Kuma har zuwa yanzu waɗannan al'ummomi suna taka rawa ƙwarai da gaske wajen yaɗa addinin musulunci da ba shi kariya da isar da karantarwarsa inda ya kamata. Saboda haka al'ummar Larabawa al'umma ce wacce su ne suka ɗauko addinin musulunci tun da farko, tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su, aka samar da shi daga cikinsu, ya zamo daga jinsin Larabawa. Wannan kuma a wajenmu zaɓi ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi da manufa, da ya zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa, kuma daga cikin mafi tsadar gidan Larabawa shine gidan Banu Hashim. Allah ya yi haka saboda hikima, ya saukar da Alƙur'ani, wanda shi ne littafinsa na ƙarshe, da harshen Larabci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isar da wannan saƙon da harshen Larabci, ya zama shi ne yaren da yake haɗa al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗaya. Duk inda wani musulmi na ƙwarai yake, yana sha'awar a ce je yana jin Larabci, sai da zai karanta Alƙur'ani ya fahimci saƙon Allah cikin sauƙi, cikin gaggawa. Ya ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa, ya ji kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gabansa yake magana da shi, baya buƙatar tafinta. Kowane musulmi yana da irin wannan burin, matuƙar dai musulmi ne na ƙwarai kuma yake kishin addininsa. Saboda haka har gobe, har Allah ya naɗe ƙasa, al'ummar Larabawa tana da daraja, jinsin Larabawa suna da daraja akan sauran jinsin 'yan adam, saboda wannan zaɓin da Allah ya yi, zaɓi ne da ya yi shi da manufa, ba haka kawai ya yi ba. Allah baya aikin da babu hikima a cikinsa. To wani abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya na hare-haren da Yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar Gabas ta Tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yi galgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, da yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe, wanda a kowane lokaci kuma za a iya ta da wutar tarzoma a tsakaninsu, kuma in ana son a cimma wata manufa za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Mun ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman aka raba ta gida biyu. Mun ga yadda Somaliya da ma ita ma a cikin wannan yanki, mun ga yadda aka datsa ta gida biyu, kuma ake ta ƙoƙarin a tabbatar da wannan, duk da cewa a tsarinsu na duniya sun yarda cewa Somaliya har yanzu ƙasa ce ɗaya. Waccan ƙasar Somaliland ba ta samu karɓuwa ba, amma ƙoƙari suke yi su dasa ta, su kafa ta, su ba ta 'yancin kanta don su yi amfani da ita wajen rusa musulmi. Haka suka yi a ainihin a haka suka yi wa Libya. Muna ganin Libya ga ta nan, gwamnatoci ne guda biyu, da gabas da yamma, kuma dukkaninsu ba sa ga miciji. A haka suke so duka ƙasashen musulmi su yi galgala su. Saboda haka al'amarin ba wai abu ne da muke ganin shi haka a zahiri yana da alaƙa da Yahudu da Iran ba. Iran, duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida.
Kuma ba za mu manta da cutarwar da suka yi mana ba, ba za mu manta da irin amfani da aka yi da su ba. Azzalumai suka yi amfani da su, suka cutar da mu, suka mutsutsuke mu, suka yi rugurugu da mu a ƙasar Syria da ƙasar Iraki da ƙasar Yaman, kai har ma Afghanistan, da irin taimakon da suka ba wa Amerikawa a wancan lokacin da aka karya gwamnatin Taliban ta farko. Ba za mu manta da wannan ba. Illa iyaka dai kawai wannan darasi ne na cewa don kana gaba da mutum, don kana ƙiyayya da mutum, kada ka yadda ka haɗa kai da azzalimi a zalunce shi. Idan ya gama da shi, kanka zai dawo. Azzalimi ba wanda za ka ba shi amana ba ne, kaga cewa ai tunda yanzu zai taimake ka a kawo ƙarshen maƙiyinka, to bari ka ba shi goyon baya ya yi zalunci akan ɗan uwanka, don kuna faɗa, don kuna da wani saɓani, a tsammanin ka cewa in ya gama da shi, kai kuma zai zo ku raba alkakin tare da shi. Kana tsammanin za a zauna a sha roman da lagwadar tare. In kai haka, ka yaudar kanka kuma ka tabbata cewa kai wawa ne. Abinda yanzu yake faruwa babban darasi ne da za mu karanta, yadda aka haɗa kai da ita Iran ɗin aka mutsultsuke 'yan sunna a Iraki, aka ɗau akushin Iraƙin aka danƙa musu, aka haɗa kai da su da Amerika, wasu ƙasashe na Turai, aka turmushe 'yan sunna a Siriya, aka kashe dubunnan mutane, aka raba su da gidaddajinsu, aka yi amfani da su a nan. Haka nan aka yi amfani da su a Yaman, aka riƙa kai hare-hare ƙasar Saudiya, aka yi ta kashe 'yan sunna da malamansu da makaranta alƙur'aninsu. To aka yi amfani da Iran wajen wannan. To yanzu sun gama aiki, abu ya dawo kansu. Ko kaɗan ba ma fatan a wannan yaƙin abokan adawa su yi nasara a kansu, idan mu ba za mu kwaikwayi irin halin da su suka nuna ba. Addu'ar mu kullum, Allah subhanahu wata'ala ya bawa mai gaskiya nasara, ya bawa mai haƙƙi nasara akan wanda ba shi da haƙƙi, ya bawa mai gaskiya nasara akan azzalimi. Mutum ko ba ɗan uwanka ba ne, kai ko ba musulmi ba ne, aka ce za a shigo har gidansa a ci masa zarafi, ci mutuncinsa, a ƙwace abin da yake nashi ne, ba za ka ba da goyon baya ba in kana da hankali, ko da ba musulmi ba ne, ko da babu wani abu da ya haɗa ku. A ce za a kai mishi hari a gidansa, a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya? To wani ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba, na cewa ƙasa Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran, saboda ba su samu abin da sun gama amfani da su, an gama share majina ne da tishu a yadda shi. Ba za mu goyi bayan wannan hare-haren ba, kuma mun san cewa wannan hare-haren ba iya nan zai tsaya ba. Su kansu ƙasashen Larabawa da suke makotaka da Iran da wanda suke yanki guda ɗaya da ita sun tabbatar da cewa wannan abin ba alkhairi ne gare su ba, duk da cewa a baya can Iran ɗin ta zama musu barazana, musamman abin da suka yi a Iraki da Siriya da sauransu, da abin da suke a Yaman, da abin da suka yi a Lebanon, na ɗaurewa Hezbollahi gindi, abin da ta yi wa al'ummar sunna a ƙasar Lebanon, ba su ji daɗi ba. To amma duk da haka ba za su so abin da yanzu yake faruwa ba. Ba na tsammanin akwai wata ƙasa ɗaya, in ma akwai ta, to sai dai ko wasu daga ciki, amma ba 'yan ƙasar ba, da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda ƙasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren, za su yi. To amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abin da shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taɓa Isra'ila, ita kuma za ta mayar da martani. Martaninta ba zai taƙaita akan Isra'ila ba kaɗai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne.
Ba haka ƙasashen Larabawa za su zama daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko, abin da Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen Larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Emirates, Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a riƙa kai musu hare-hare ba, tunda abu ne, hari ne in aka kai ba wai zai taƙaita akan wanda aka kai harin kansa shi kaɗai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Hukumomin ba za su sa ido ba, saboda haka su ma ƙarshe za a ja su su shiga faɗan, wanda shine abin da Isra'ila take so kenan. Ina za mu yi ramaraba da wannan abu ko kaɗan? Yanzu ƙasashe da yawa sun rufe sararin samaniyarsu daga tashin jirage na fasinjoji na farar hula, wanda in abin ya shafi Saudiya, ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye waye, shikenan. Wanda suka je umara kuma shikenan za su koma 'yan gudun hijira, babu hanyar dawowa. A yau ɗin nan wasu sun tashi kuma sun tafi umara. To da zarar aka rufe sararin samaniya, jirage ba sa tashi, to kaga waɗanda suke nesa sai sun an yi amfani da jirgi don su shiga ƙasar su yi ibada, to shikenan abin ya shafe su. Sannan securitin ƙasashen da tsaro na ƙasashen zai ƙara lalacewa, domin yanzu ko da ka a ce an rusa gwamnatin Iran, to sai an gwammace gwamnatin da take ci a yanzu akan wadda za ta zo nan gaba, domin in ba a yi sa'a ba, ƙarshe yaƙin basasa ne zai balle a ƙasar. Kada manta, ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban. Bayan Farisawa, wanda su ne masu mulkin ƙasar, akwai ƙabilar Lur, su ma suna nan a Arabistan. Akwai ƙabilar Larabawa, su ma a Arabistan. Akwai ƙabilar Kurdawa a Karman Shah. Akwai ƙabilar abin nan Balush da su kuma suke Balushistan. Duk suna nan a cikin yankin Iran ne. Kuma kowace ƙabila a cikin ƙabilun nan suna da sojoji, abin nan mayaka malishiyat, suna da su da makamansu a shirye suke, duk sanda abubuwa suka rikice kowa ya ɗauko makamin shi a shiga faɗa. To gaba ɗaya ƙasa ce za ta hargitse. To in ƙasar ta hargitse, to duka sai ta yi tasiri a ƙasashen maƙota gaba ɗaya, zaman lafiya ba zai samu ba. Yana daga cikin abin da ya hargitsa mana zaman lafiyar ƙasarmu rikicin Libya da shigar makamai hannun mutane, kowa da kowa aka shigo da makamai ana sai da su arha banza. Mutane suna sayan muggan makamai wanda Ƙazafi ya tara. To da zarar kannan ƙasar ta Iran da take babbar ƙasa ce kuma take da waɗannan ƙabilu daban-daban, kuma kowa yana ganin cewa an danne masa haƙƙinsa, yanzu wata dama ta samu da zai tashi ya ƙwaci haƙƙinsa, to makamai za su ɗauka. Kuma daman can akwai maleeshiya ɗinsu da suna da makaman. To daga ƙarshe ƙasar za ta rikice ne ta hargitse. To duk ƙasashen da suke makota babu wata ƙasa da za ta zauna kuma lafiya. Nan za a riƙa kwararowa cikin ƙasashensu, makamai suna yawo a hannun jama'a. Abinda yanzu muke gani a nan, mun rasa ta inda za mu magance shi. To kaga babu wata ƙasar da za ta yi sha'awar haka. A yanzu samuwar wannan gwamnatin guda ɗaya ta Iran, ko da kuwa gwamnati ce da ƙasashen Laraba nan lokaci a yi faɗa, wani lokaci a shirya, haka ake zaman, wani lokaci ana rigima, wani lokaci a shirya, amma dai an san cewa da wata gwamnati ɗaya ake mu'amala. To amma yayin da aka ce babu wannan gwamnatin, to gwamnatoci ne za a yi a gurin. Kana mu'amala da gwamnati ɗaya wacce kasan in kana da matsala da ita, da ita kake da matsala, in kuka shirya kun shirya. Yanzu suka zama gwamnatoci ne, kuma dukkansu gwamnatoci ne na je kana yi ka. Ka gaya min yadda za ka iya mu'amala da wannan abubuwa za su rikici. Saboda haka babu wata ƙasa da ta san abin da take yi da za ta yi sha'awar abin da yake faruwa a yanzu.
Amma bai Yahude sha'awar ya abin yana masa kyau, kuma daman abin da yake targeting kenan. Abin da yake targeting kenan. Shugaban ƙasa Amerika na yanzu shi kawai turo shi ake yi, akwai wanda suke juya shi daga ƙarƙashin ƙasa, kuma su ne manyan Yahuda na duniya, su suke juya shi. Saboda haka Netanyahu abin da yake so shi ake yi. Da haka yanzu ya fara kai hare-hare, kuma abubuwa sun fara ɗaukan wani dimension wanda yake mai hatsarin gaske. Da haka dole mu yawaita addu'a. Mu mun yi imani da cewa babu abin da zai gagari Allah. Mun yarda da wannan, kuma akan wannan muke. Da haka za mu yi ta kiraye-kiraye akan ayi addu'a. Allah ya tsare al'ummar musulmi, Allah ya ba su kariya, Allah subhanahu wata'ala ya mayar da martaninsa akan dukkan wani wanda yake ƙoƙarin kawo al'ummar musulmi cikas a duniya, wanda yake ƙoƙarin ya kawo fitintunu da za su ƙara daddara kan al'ummar musulmi bayan abin da suke ciki na rarrabuwar kai. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da suka addabi duniya. Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya.